Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Lami Hatsabibiya, kashi na 18. Ni Duduwa tafiyar ce ma koya za ta kasance, dan na san ni dai ba zan iya wannan ƙoƙƙobarewar ba, sai dai na san tabbas zan fito da tawa salon tafiyar, wacce kyanta kaɗai zai sanya waccar agolar Lamin ta zayyane wa malam kayan da ke jikin nawa, kamar yadda ta zayyane masa wanda suke jikin kakarta. Ta faɗa tana danna kai cikin bayin bayan ta fito ta yi alwala ta shige ɗaki, ta kabbara sallar cikin ƙanƙanin lokaci ta idar, tana ta Allah Allah tana gamawa, ta ɗauko rigar nan ta ɗallawan wacce ta fara haɗa aikin da warin rana. Amma haka ta daure ta cire ta jikinta ta zurmuƙa rigar 'yan ƙwallon. Yo ba warin rana ba, ko warin gawa rigar nan take, sai na saka, dan ranar biyan buƙata rai ba a bakin komai yake ba. Ta faɗa tana ɗauko wandon da duk ƙasa ma a jiki, irin ta faɗuwar nan da 'yan bol suke. Amma a jaka ta karkaɗe ta zunduma wandon. Duk da tana da ƙiba amma ita kanta ta san wandon ɗallawan ya mata yawa. Don haka tana saka wandon sai ya faɗo daga jikinta saboda tsantsar ta mata yawa. Kai cona ni Duduwa, yanzu duk girman tsantsata amma da na saka wandon ɗallawan sai na ga na koma kamar mai tsantsar sauro. Ta faɗa tana ƙara ɗago wandon. Ta ja shi sama tare da ɗauko wani siririn ɗan kwali ta saka a tsantsar ta ɗaure wandon yadda ya tsaya a jikin nata. Tana gamawa sai ta ga ashe har da hula. Ɗan lawan ɗin ya sako a ledar, ita bata lura ba. Dan ɗaki ya shiga ya sako kayan a leda. Hula ce hana sallah, facing cap. Ai kuwa cikin zaƙuwa ta saka hular, sai ga hular ta zauna daram da yake tana da ƙaton kai Duduwar. Takalmin ta saka ta ji shi burum-burum ya mata yawa. A nan fa gizo yake saƙar, ni kuma babu abin da zan bari cikin kayan nan. Haka ta ɗaure da maɗaurin, amma ya mata yawa duk da haka. Wani baƙin ɗan kwalin a baya ta ɗauko, ta ɗaga hular kanta daga baya ta cusa ɗan kwalin a bayar a tsaye, amma sai zirin ɗan kwalin ya sauka har wajen cinyarta. Haka ta juya ta kalli kanta a madubi, ta ce yau dama ita ma uwanin ba gashinta bane a cuci ne ta yi da robar ɗaure-ɗaure, wato aka mata kitson roba. Don haka da roba da ɗan kwali duk tafiyar su ɗaya, wato ba su da bambanci, ni ma gashi na zama kamar daga ƙasar Larabawa. Ta faɗa tana yi wa kanta dariyar burgewa a madubi. Malam da shigowarsa daga masallaci sai ya nufi ɓangaren Inna ya shiga da sallama yana washe baki. Haka ya zauna Inna tana ta zubo masa jalof ɗin shinkafar nan. Ya hauci yana ta santi tare da cewa kai uwa ne, yau dai so kike ki kashe ni da daɗi. In ba haka ba ga kwalliya ga kuma zazzafar da fadukar shinkafa, daɗinta kamar na gutsure yatsa. Ya faɗa yana ciko hannu ya ƙara afkawa a cikin bakin. Soyayya ce kawai ta sa haka. Allah sarki uwani, ni kaina na san kina so na, kuma ko auren aminiyarki da na yi ƙaddara ce da kuma zuga irin ta shaiɗan. Hannu Inna ta kai saitin kansa za ta sakar masa rankwashi, tana aika masa harara. Ta ce a zuciyarta wai don munafurcin namiji wai zugar shaiɗan. Gaskiya Ashirulle ka cika mayaudari kuma gogaggen ɗan duniya, sannan kuma munafukin mata. In ba munafuki ba yau kana can gobe kana nan. Guri da ya mata da ido sai ta sha jinin jikinta don sai ta ga kamar yana ganin abin da take masa, da yake dama asali can yana gani kafin ya rasa idanunsa. To kuma sai ya zama na idanun a buɗe suke amma kuma baya gani. To kawai Inna uwani ta ce tana aika masa saƙon harara. Haba uwani ta, ya kika ce to irin kamar dai zancen nan nawa bai shige ki ba, kamar ya shiga ta kunnen hagu ya fita ta dama. A'a, ba haka bane gaskiya, mu bar maganar. Ta faɗa don haushinsa take ji. Bayan ya gama cin abincin ya ƙwala wa Lami kira, ta shigo daga can inda ta zauna a kewayen innar. Shiga ta ake taɓa hirar da ita har aka kira sallar isha'i malam ya ce zai je masallaci. Haka ya fito yana ɗan dogara sandarsa, ya ɗauki buta ɗaya ya shiga bayi, ya kama ruwa ya fito ya zauna a kan dutsen alwalarsa, ya fara alwala. Duduwa da tun daɗewa take fakon fitowarsa, don ta fi so sai ya fito daga ɗakin uwanin ta fito tsakar gidan, don ita ma ta ruɗa shi, don ko a ranta bata taɓa tunanin wai cin abinci ya je ɗakin uwani ba. Duk zatonta ɗakin ya je saboda kwalliyar da uwanin ta yi. Kwarab, kwarab, ƙaran takalmin Duduwa ya fara isa kunnuwan malam. Malam da ke shirin shakar hanci ya dakata jin wani sauti kamar yana nufo inda yake kwarat, kwarat. Ya ƙara jin sautin na matsowa. Malam sai ya fara zaton ko dabbobi ne suka shigo gidan, don haka gudun kar su shigar masa ɗaki sai ya shiga ƙwalawa Lami kira. Lami! Lami! Lami!
Na'am! Lami ta amsa daga ɗakin inna. Haba Lami, wai ina kike ne? Taho da sauri ki kore akuyoyin nan, kar su shiga ɗaki su mini ɓarna. Ya faɗa yana ɗaga murya. Duduwa da duk tunaninta tsabar ƙayatarwar ƙarar takalminta ne ya saka malam dakatawa daga alwalar har yake kiran Lami. Ta ɗauka zai kira Lamin ne don ta zo, ita kuma a tunaninta idan Lamin ta zo sai ta zayyano masa kayan jikinta. Ai ta san ko da mai da mai kurna ta fi magarya daɗi. Wani ƙululun baƙin ciki ne ya mamaye zuciyar Duduwa, jin wai ya ce ko akuyoyi ne. Amma hakan bai saka ta karaya ba, don dama an ce rashin sani ya fi dare duhu. Lami da fitowarta kenan tana zuwa, sai ta ce, gani malam, a ina za a koro dabbobin? Dan lokacin da Duduwa ta hango Lami ta fito, sai ta dakata da tafiyar ta koma gefe, ta tsaya don ta fi so sai Lamin ta zo ta ci gaba, yadda za ta yi wa Lamin bazata har ta rasa bakin magana. Jin tambayar da ta yi wa malam, sai Duduwa ta fito sarari ta fara taku kamar mai fareti, tana riƙe da wata tsohuwar sandar malam da ta bugulce. Da mamaki Lami take kallon sandararren mutum mai gajeren wando da hula hana sallah, har ma da sanda a hannunsa, ga kuma wani takalmi da ke ƙara kamar motar tantan ko mashin Vespa ya zo wucewa. Wai Lami, ba za ki ƙaraso ba? Ko halin naki ne ya motsa yau? Ina ganin da kamar za a yi abin arziki da ke, ashe halin tsiyar naki ma yana nan zuwa? Malam ya faɗa yana zaune har lokacin da butar alwalarsa a gabansa. Malam, ba dabbobi ba ne fa. Cewar Lami idanunta kafe akan mai gajeren wandon nan, dan har lokacin bata gane cewa Duduwa ba ce, dan bata taɓa zaton Duduwa za ta yi irin wannan shigar ba, bare kuma ta sako hular da ta rufe mata fuska ba a iya gane wace ce. Duduwa jin Lami ta ce ba dabbobi ba ne, sai wani daɗi ya cika ta, tana tunanin Lami ta gane ta, shine za ta fara rattaba wa malam bayani. Lami, ba dabbobi ba ne? Allah alkarimu, haba, ashe dai ba ƙaran kwafaton akuyoyi ba ne. Ki ce raƙumi ne ya shigo gidan nan, wato kubutowa ya yi daga cikin ‘yan uwansa raƙuma, wanda udawa suke wucewa da su. Maza maza kula, ki gudu ɗaki, ni ma ɗaki na zan shiga, ki faɗa wa innar ki ku rufe ƙofa, don kar a je mai faɗa ne raƙumin ya yi wa mutane illa. Ya faɗa yana tashi da sauri-sauri har yana yin tuntuɓe da butar alwalarsa, ruwan ya tuntsure. Malam, ba fa raƙumi ba ne, mutum ne. Lami ta faɗa tana ta kallon Duduwa, da zuwa lokacin ta ci gaba da faretin, tana ta zuwa da dawowa a iya wurin da take. Mutum fa, malam, ‘yan sintiri ne. ‘Yan sintiri kuma? Allah malam, ‘yan ƙato da gora ne, wani mutum ne ya saka riga ƙarama da gajeren wando har facing cap, wato hula da hana sallah da takalmi ƙafa ciki. Ta faɗa tana kallon Duduwa da zuwa yanzu ta dage sai koroftu koroftu take da takalmin, ba ta ma jin abin da suke cewa. Don tun da ta ji Lami ta ce mutum ne, sai ta ci gaba da abin da take. So take yi ta yi wa malam ɗin bazata, irin bazatan da za ta masa, wanda zai sanya Lami ta ruga da gudu ta kira uwani, ta zo ta gane wa idanunta. Don ba su kaɗai ba ne suka iya kwalliyar wando da riga. Lami, kar da ki ce kwarto ne ya shigo gidan nan. Wannan tambaya ta yi daidai da zuwan Duduwa wurin, ta buga ƙafarta ta dama a ƙasa, ta haɗe da ta hagun ɗin, irin yadda 'yan sanda suke sarawa manyansu. Har lokacin tana riƙe da sandarsa, bayan ta haɗe ƙafafun, sai kuma ta wara su, ta sa hannu ta juyar da hular nan gefe wajen saitin kunnenta. Ai kuwa sai Lami ta sauke idanunta akan fuskar Duduwa da ke wani murmushi na irin aikin ga abin da ya shallake tunaninki. Duduwa? Cewar Lami da mamaki, don a dacen kafin ta auri malam, Lami iya Duduwa take ce mata, amma yanzu ko sakayawa ba ta yi. Ina Duduwar? Kar dai ita ma fitowa ta yi. Malam, to wallahi ba ƙato ba ne, Duduwa ce da shigar gajeren wando da riga da takalmi, duka na 'yan bol har da hula na sallah. Lami ta faɗa kamar ta yi kuka don takaici, ita a ganinta Duduwa ai ta zubar da girmanta. Duduwa kuwa tun da ta ji Lami ta fara zayyano kayan jikinta, ai har da wani dafe sanda da hannu tsabar jin daɗi, tana wani jijjiga kai na irin ta burge ɗin nan. A ranta tana sanya wa ɗan Lawan albarka da ya bata aron kayan nan da za ta kankaro wa kanta mutunci, duk da ba kyauta ya bata ba. Ɗan Lawan, dole na ƙara maka kyauta mai tsoka, domin Hausawa sun ce dan tuwon gobe ake wankin tukunya, dan nan gaba ka ji daɗin bani wandon jeans. Dole na ƙara maka kuɗi. Duduwa ta faɗa a zuciyarta tana ji a ranta, da a ce da rana ne ma abin sai ya fi haka ƙayatarwa. Amma kuma dole tun da uwa ma da magariba ta yi, dole ita ma ta yi yanzu, dan dama an ce da zafi-zafi ake dukan dutse. Duduwa, wace Duduwa ce wannan? Malam, Duduwa dai ta gidan nan. Lami bata zata ba, bata tsammata ba, kawai sai ganin malam ta yi ya matsa wurin alwalarsa da ya tashi. Ya sunkuya yana lalume, aiko ya lalumo sandarsa yana ɗaukowa, Ya ce, "Tana ina Duduwar?" Hakan ya yi daidai da zuwan Inna da ke ɗaki, sai gata, ta zo da nata ƙafa cikin kwarab-kwarab, ita ma dan lokacin ma abin ya ci uban na ɗazu. Dan dama lokacin da malam ya kira Lami, tana mata stokin zanzaro, wato ta saka mata rigar daga cikin wandon irin yadda jami'an tsaro suke yi. Duduwa kuwa ganin malam ya ɗauki sandarsa yana faɗar ina take, nan kanta ya fashe, musamman da ta hango kishiyarta Uwani ta taho ta zo wajen. Hakan ya sa ta ƙara ƙudurta sai ta rama fiye da abin da suka mata ɗazu. Dan ba ƙaramin daɗi ta ji ba lokacin da Lami ta zayyano wa malam kayan da suke jikinta. Duk tunanin Duduwa malam zuwa zai yi ya ɗaga ta sama dan daɗi ko ya mata wani abu wanda zai baƙanta wa Uwani rai. Dan ta san ba ƙaramin burge malam za ta yi ba. He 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 he, na dawo in ji ɗan yawon duniya. Yau ake yin ta maƙoci ya kama maƙocinsa da matarsa. Duk yau sai na nuna muku shayi ruwa ne, kuma dama ai bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Za ku tabbatar idan ana dara fidda uwa ake. Ai duk tsiya dama gajeren wando ya fi dogo ɗaukan hankali. Idan ke kin yi kama da 'yan Indiya saboda kin saka wando, to ni da 'yan bol zan yi kama, masu ciyo kofin wasa. Shi ne har da wani yin zanzaro, ke a dole ga mai wando. To ni ma na ciyo bashin kayan na zo, yanzu za mu ga waye zai yi zarra tsakanin ni da ke, dole a bambance aya da tsakuwa. Duduwa ta faɗa a zuciyarta, tana wani ɗaga kai gefe tare da saka hannu ta ɗan ƙara karkata hularta wajen rufe fuskar, wanda ta mayar saitin kunne ta mayar da shi ƙeyarta, tana wani ɗan doron cin nasara. Uwani kenan, yau za a yi ta ‘yan ƙwallo da suke cewa an taro mu mun cinye su 4 over 0-0 tsakanin ni da ku. Duduwa ta ƙara faɗa a zuciyarta. Inna Uwani kuwa da sai da ta iso wurin nema ta fahimci abin da ke faruwa, sannan kuma sai lokacin ta gane Duduwa ce tsaye da kaya riga da gajeren wando har da hula da ƙafa ciki. Mamaki al'ajabi ne suka yi wa Inna dirar mikiya a lokaci ɗaya, kuma wata dariya ta so kubce mata, amma kuma sai ta danne dariyar tata saboda kar ta yi cibi ya zama ƙari. Gani nan angona, shalelen Duduwa. Duduwa ta yi saurin bawa malam amsar tambayar da yake ta neman inda take. Kina ina marar mutunci wacce bata san ciwon kanta ba. Yanzu Duduwa dan ki zubar mini da mutunci, ki sa ake mini kallon namijin hotiho wanda bai san ciwon kansa ba. Gidan malam guda zaki mayar da shi kamar gidan 'yan bori? Yanzu fi sabilillahi kin san hatta su Garzali ban musu shamaki da shigowa gidan nan ba. Amma dan rashin ta ido kika saka gajeren wando Duduwa aradu kin shiga haƙƙina. Kin cuci maluntar da nake Duduwa. Haka kawai ki saka kaya har da ɗaukan sanda kike mini zangar-zangar tutamkar an samu 'yan sintiri ko wasu 'yan ƙato da gora a gidan? Haba, ai abin babu tsari. Sai ka ce wanda kika fito daga turu? Duduwa kamar dai wacce aka sallamo daga asibitin mahaukata, ko wacce bata daɗe da fitowa daga gidan maza ba? Malam ya faɗa yana sakin wani marayan kuka, kamar wanda aka ce an masa mutuwa tsabar takaicin da ya ji, wai an ce ta saka gajeren wando. Uwani da Lami a tare suka saki wata dariya da ta ƙara sakular da Duduwa, don ita tana ganin ta sha kwalliya, amma a maimakon ya yaba mata sai ya kushe mata har yana faɗin kamar wanda ta fito daga gidan maza. A take ta yi jifa da sandar, ta ciro hular ta riƙe a hannu. Yanzu malam ni kake cewa na fito daga gidan maza, amma dai ban ga laifinka ba, tun da Lami ce ba ta zayyana maka kayan da na saka ba sosai. Ta yi ƙauron baki wajen zayyano ainihin shigar da na yi don na burge ka. Ta faɗa cikin sanyin murya, ganin malam ya daddage hani'an sai kuka yake kamar wanda aka yi saɓo. Ta sanya riga da gajeren wandon 'yan bol, wanda yadda ka san kafar tattabara, don kafar wandon ko ƙato aka saka zurub zai bi ta cikin kafar wandon ya shige. Ke Lami, haba dai Lami ya da haka? Malam ya yi saurin tarar numfashin Lami yana ƙara sakin wani marayan kuka. Mai kuma na yi malam, ina zayyano maka asalin shigar da ta yi ne fa. Na ji dai, amma haka kawai ana zaune ƙalau sai ki ce wai ƙato zai bi ta ƙasan ƙafar wandon ya shige, to ya shige ina? Kallon kallo aka shiga tsakanin Inna da Lami, jin abin da malam ya faɗa shi ta kishi ma yake. Wallahi Duduwa kin ci amanar auren babban gida, gidan malunta a ce ki auri malami, malamin ma Malam Ashiru mai almajirai, amma shi ne dan badakalar haukarki, kika saka gajeren wando mai kafar tattabara. Ya faɗa yana mimmiƙa sandarsa inda yake tunanin Duduwar tana wajen. Dan so yake ya maka mata sandar ko ya huce daga haushin da ya ji. Wayyo jama'a an tsane ni, ni Duduwa kishiyata ta yi kwalliyar wando da riga, an yaba mata saɓanin ni da na saka aka kushe mini, har ana mini laƙani da kamar na fito daga gidan maza.
Mahassada har da faɗin wai ƙafar wandon gajeren wando ƙato ma zai iya shigewa.
Ta faɗa tana sakin kukan takaici tare da juyawa, ta ja gefen takalmin nata, yana ba da saitin korab don gudun kar malam ya muƙa mata sandar tashi da ya riƙe yana neman inda zai same ta.
An ƙi a yaba miki ɗin, shin uwa ni gajeren wando ta saka? Ta ina kika ga mata suna saka gajeren wando? To ai dai cewa kai ta zo da sabon baƙon abu karkarar nan wanda babu macen da za ta yi sai a Indiya. Shi ne ni ma na ɓullo da sabon abu wanda zan dulmiyar da kai kogin soyayya.
Ta faɗa cikin sigar zancensu na tsofaffi. Yo ni mahaukacin ina ne zan dulmuya a kogin soyayya saboda wani shegen gajeren wando? Sai ka ce malam ɗin mahaukata? Yo ko uwata ce ta yi mini je ka gani, ai ba zan bari kwalliyar gajeren wando har ta burge ni ba. Ni dai na san idan kwalliyar gajeren wando ta burge ni, yo ko cikin jama'a ai wuyar shiga zai mini. Ita baki ji an ce dogon wando uwanyin ta saka ba, amma saboda feleke zuwa ɗaurin ƙirjin sirka shine ke ma kika sako wando. Wandon ma gajere har da hula hana sallah. In ban da dai tsugudidi gaishe da uban miji da adungure a gidan malam za a saka hana sallah? Yo mu dai muna neman tsari da ƙin yin sallah duduwa.
Malam ya kai ƙarshen maganar yana face hanci tare da ci gaba da goge ƙwallar idanunsa.
Wallahi malam ka gama da ni da waɗannan maganganu, ka sanya kishiya da agola sun saka ni a gaba da dariya. Wai ni duduwa amaryarka ka barbaɗa wa ƙasa a ido har da cewa wando na shege kamar dai ba shi da uba.
Waye uban nasa? Na ce wani shegen ne uban gajeren wandon da har zaki ce ba a kira shi shege ba. To na faɗa shege sai ki ƙuli-ƙulin rakiya da ni.
Ni dai tun da ka dizga ni a gaban kishiya kwalliyar ma na fasa maka. O ni Malam Ashiru na ga ta kaina ina ganin jalli joga. Wato ni ce ma jalli jogar, to cire wandon ma zan yi daga yau an daina saka wandon.
Ta faɗa tana durƙusawa ta cire takalmin nata ta saka a cikin hularta. Ta ɗora a kanta ta juya ta shige ɗakinta tana sakin kukan takaici. Inna kuwa sai dariya suke mata marar sauti, Dallami har da Gwalo.
In dai wannan wandon ne ni na yafe, gwara ki je ki samu bujen sikel ko ki ɗaura zanin atamfarki shi kenan a zauna lafiya.
Ya faɗa yana juyawa ya koma wajen alwalarsa ya zauna don ya fahimci ta koma ɗakinta. Su Lami juyawa suka yi suka nufi ɓangarensu, suna ta dariya Lami har da riƙe ciki. Malam kuwa alwalarsa ya yi da wata butar da yake butoci ne a wajen duk ake cika masa. Yana yi yana ta tsaki a ransa don ya ji haushin gajeren wandon da ta saka, wai har da hula hana sallah. Tunda Duduwa ta koma ɗakin ta haushi da takaicin abin da ya faru ya saka ta sharɓar hawayenta ta goge kayan, ta cire ta yi jifa da su a tsakar ɗakin, tana jin haushin malam, kai har ma da ɗan lawan ɗin kansa da ya ara mata kayan. Riga da zan yi ta ɗauko ta saka tana jin haushin atamfar. Bayan ta yi sallar isha'i ta ɗauko kayan ɗan lawan ta saka a leda, ta fito ta saka takalmanta ta fice daga gidan. Ta kusa ƙarasawa gidan samarin sai ta hango ɗan lawan zai shige gidan. Kafin ta ƙaraso har ya shige, don haka tana zuwa cikin zafin nama ta take masa baya, ko sallama ba ta yi ba. Ɗan lawan da zamansa kenan dama daga siyan awara yake, dan shi murna yake da kuɗin da duduwar ta bashi. Yana addu'ar Allah ya sa kullum take zuwa aron kayansa. Ganin ta shigo a fujajen sai gabansa ya faɗi, dan a take kalar tunaninsa ya sauya, zuwa ko dai wasu kayan ta zo a canza mata. Ya jefa wa kansa tambayar yana ɗaga kai ya sauke idanunsa akan duduwa da ke ta faman cika tana batsewa. Iya duduwa, halan har kin gama amfani da su kin dawo, ki ƙara kuɗin a baki wasu kayan. Ai fa kayan suna nan sai wanda kika zaɓa, dan sai kin zaɓa kin. Jifansa da duduwa ta yi da ledar kayan a fuska, shi ya hana shi ƙarasa maganar da ya ɗauko.
Uban wasu kayan za a ƙara bani, wato ga duduwa mai kuɗin banza wacce bata san ciwon kanta ba. Ce maka aka yi haƙo kuɗin nake yi a rami da zan ke kawo maka kana bani kaya, wari jir da wari, rana saboda ƙazanta ko wanki babu, to ga kayan naka nan.
Ta faɗa tana juyawa za ta bar gidan, dan so take ta koma kar malam ya dawo daga masallaci. Ayya iya duduwa, kin san dawowa ta daga filin ƙwallo kenan kika zo kika karɓa, to ba su da wanki ne, amma yanzu har da malum malum ma in kina so sai a ara miki. Kin san tun ta kakana ce malum malum ɗin da aka bawa babata a rabon gado ta bar mini yadin, da aka yi ɗinkin yadin ne mai ƙwari irin naku na mutanen da. Wani juyowa duduwa ta yi don haushi tana jifansa da hararar da ta sanya ya ja bakinsa ya tsuke, yana binta da kallon mamakin sauyawarta, dan ɗazu ba a haka ta zo masa ba. Juyawa ta yi ta ci gaba da fita daga gidan tana sababi don baya ma jin abin da take faɗa saboda gunguni ne take yi. Ledar awarar sai ɗauka ya ƙulle ya biyo bayanta sai da ya zo saitinta tana tafiya ya ce, iya duduwas, ba ni na karzo man ba, rataya aka bani.
To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.